An fahimta? Yanzu don misali mutum ya sha, ya ina da gemu, ya je ya shawo giya, sai a je tsaye da gemu? A'a, sai dai a yi masa ta Imam Malik da ta Sayyidina Umar. Yanzu wannan gemun bai sai hana kai abin da kake ba. Imam Malik ya ga wani aka yi magana, ya ce yanzu wannan gemun bai sai hana ka ba. Umar bin Khattab ya ce na ɗauka gemun nan zai hana ka abin da kake ya Salim Aslam kai. Kamar da ne ba a tsaye da gemu sai an zo ka shekara 40, ko ma sai ka haifi ɗa, ko sai an yi auren yanka tukunna ko ɗanka, sannan a zo a kira wanzami, a zo a zauna, a zo a yi ma gyaran fuska, ga mai kiɗa can na yi, ga maroƙi na zuga ka, da an zo kuma zo shi gida a tsaye da gemu, a shafa, a riƙe shi, a yi masa wani abun nan. Kai ma daga nan ka zo mutumin kirki, ka daina tsiya. To an ka zo ka samu wani shaki, shi kuma ya je ya sha giyarsa, ya bugu da gemunsa, ko ka je Ethiopia ka ga wani shugaban addinin Kirista ya sha alkyabba da rawani da kandiri kuma da dogon gemu, sai ka zo ka ce.